Barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka yi da fifi a harabar babbar sakatariya da ke zama fadar gwamnatin jihar Lagos a Najeriya. Za mu ji kuma a ina aka kwana biyo bayan gargaɗi na babban sifetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun. Kazalika ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS kenan ta shawarci ƙasashen Benin da Niger. Akwai mu ɗauke da labaran wasanni. Sai ku zamana ga kuma labaran yadda muka same su musoma da wannan labari daga Najeriya, inda ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka yi da fifi a harabar babbar sakatariya da ke zama fadar gwamnatin jihar Lagos, inda suka buƙaci shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya kawo ƙarshen wahalhalu da 'yan ƙasar ke ciki ko kuma ya sauka daga kan karagar mulki. Abdurrahman Gambo Ahmed ya halarci wurin inda aka yi wannan zanga-zanga, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yadda matasan ke ta rera waƙe-waƙen neman 'yanci kenan, suna kira ga gwamnatin shugaba Tinubu da ta yi duk mai yiwuwa domin samar da walwala ga jama'a.
A can baya, a zamanin Jonathan, za ka iya sayan gwangwani ɗaya na garin rogo akan naira 150. Za ka iya sayan taliyar supageti akan naira 90. Yanzu ana sayar da jakar taliya guda akan naira 1000, gwangwanin gari kuma akan naira 800. Yunwar ta tsananta, babu tsaro. Me yasa muka zaɓe ka a matsayin shugaba? Haka na nufin cewa ba za ka iya ba?
Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun jaddada muhimmancin sauƙaƙa farashin man fetur, wanda suke ganin hakan ne kawai zai kawo sauƙi ga talaka.
Mun fito ne domin miƙa kukanmu ga gwamnatin tarayya da kuma shugaba Tinubu da ya rage farashin man fetur, saboda muddin farashin mai yayi ƙasa, komai zai yi ƙasa. Gwamnati ta agaza mana, muna fama da yunwa, yaranmu ba sa iya cin abinci sau biyu a rana.
Masu zanga-zangar sun riƙe alluna masu ɗauke da mabambantan saƙonni ga gwamnati da suka haɗa da samar da tsaro da magance yunwa da rage farashin mai da sauransu, yayin da 'yan sanda suka yi musu ƙawanya cikin ɗamarar yaƙi.
A gaida Abdurrahman Gambo Ahmed. A Najeriya dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da cafke mutane 269 waɗanda suka faki kan zanga-zanga kan tsadar rayuwa wajen tayar da hankula ta hanyar satar dukiyar gwamnati da sauran da lalata dukiyoyin jama'a bayan fasa tarin shaguna na mutane da rumbunan ajiyar gwamnati. Wannan na kunshe ne a cikin sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Haruna Kiyawa ya fitar, inda ya gargaɗi ga jama'a cewa za su ɗauki kwakwaran matakai kan duk waɗanda ke yunkurin tayar da zaune tsaye da kuma yaɗa labaran ƙazan kurge. Ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka yi dafifi a Najeriya. Muna labarin Najeriya shine gargaɗi na babban sifetan 'yan sandan ƙasar Kayode Egbetokun, wanda ya Allah wadai da tashe-tashen hankula da aka samu a wasu sassan ƙasar yayin zanga-zanga kan tsadar rayuwa da ta fara gudana a jiya Alhamis 1 ga watan Agusta nan da muke ciki. Ya yi jawabi ga taron manema labarai, ga kaɗan daga cikin jawabin babban sifetan 'yan sandan Najeriya.
In the light of the current situation, the Nigerian Police Force.
Duba da halin da ake ciki, rundunar 'yan sandan Najeriya ta baiwa ɗaukacin jami'anta umarnin zama cikin shirin kota kwana domin ɗaukar matakin ba sani ba sabo wajen daƙile duk wani yunkuri na yin barazana ga zaman lafiya. Za mu tabbatar da cewar mun ɗauki matakan kare doka da oda a faɗin ƙasar nan.
Groups who are hiding under the guise of exercise.
Ƙungiyoyin da ke fakewa da damar da kundin tsarin mulki ya bayar domin tayar da yamutsi a ƙasar nan, su sani fa cewar wannan kundin tsarin mulkin ne dai ya ba su umarnin kiyaye dokokin ƙasa, gami da mutunta haƙƙoƙin sauran jama'a. A shirye muke mu ɗauki mataki kan duk wata barazana da ka iya tasowa, kuma za mu samu taimakon sauran hukumomin tsaro, ciki har da rundunar sojoji, idan har buƙatar hakan ta taso. Muna kira ga jama'a da su ƙauracewa tayar da zaune tsaye, su kuma baiwa jami'an tsaro haɗin kai a cikin wannan yanayi na jarrabawa.
And cooperate with the police and other security agencies during this challenging period.
Fasarar kalaman babban sifita 'yan sandan Najeriya kenan. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko kuma sai yawo ta shawarci ƙasashen Benin da Nijar da su buɗe kan iyakokinsu domin baiwa al'ummominsu damar ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da na kullum. Kalaman na ECOWAS na zuwa ne makonni bayan tsaffin shugabannin Benin ɗin Yayi Boni da Nicéphore Soglo sun ziyarci Nijar da zumar sasanta ɓangarorin biyu. Sai da Nasir Mishari ne kan lamuran yau da na kullum a jamhuriyar ta Nijar yana mai cewa.
Zamantakewa a tsakankaninmu.
Ba Benin ba, da duka sauraron ƙasashen ECOWAS ko sauran ƙasashen Afirka, ba mu da matsala tunda Allah ya yi sanadiyar mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Duk irin abin da ke da kwai, in matsala ta samu, duk wanda aka waɗansu sashen ta. Mun fata mu dama mun kira, mun tabbatar da akwai kurakurai da mutane suke yi, da haka da duk irin matsalar da ta zo, ka asasan rai, ka asasan zuciya, a tsaya a yi natsuwa tsakanin da Allah na fahimta juna don saboda mu samu mahuta wanda za su muna. Mun tabbatar da wannan matakan duka da ya ɗauka kuskure ne ƙwarai ga ƙasar shi, gare mu kanmu da kuma abokan hulɗar da ke gare mu, saboda zai zama mugun tarihi ga ƙasashenmu na Afirka, saboda masu hannu da shuni na ƙasashen za su ji muke kamar akwai yaudara kullum cikin wannan harkokin. Don fatan mu shine muna son jituwa, mai jituwa ta tsakani ga Allah, ba jituwa ba ta zalunci da yaudara wanda a zo a yi kwancin karan bauna don saboda gobe a cikin mutane.
Sai da Nasar kenan daga Jamhuriyar Nijar. A Kamaru, fitacciyar 'yar jarida kuma mai fafutuka Suzanne Kala Lobe ta rasu a daren Laraba zuwa wayewar garin ranar Alhamis kenan, tana mai shekaru 71 a duniya. Wannan mata mai fafutuka ta rungumi aikin jarida da farko da jaridar La Nouvelle Expression a farkon shekarar 1990, inda ta yi suna a fannin kaɗe-kaɗe da kuma wasannin kwaikwayo. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Gwamnatin Tanzania ta kaddamar da wani layin dogo na zamani mai nisan kilomita 541 wanda zai riƙa karan kaina tsakanin babban birnin ƙasar inda fadar gwamnati take da kuma birane da ake kasuwanci. Zainab Ibrahim na ɗauke da rahoto a kai.
Sabon layin dogo da wani kamfanin Turkiyya ya gina na daga cikin manyan ayyukan da gwamnatin Tanzania ke yi wajen inganta ɓangaren sufuri na ƙasar. Yayin gudanar da bikin ƙaddamarwar a birnin Dar es Salaam, shugabar Tanzania Samia Suluhu Hassan ke kan gaba, inda ta saki tutar da ke nuna alamar komai ya kankama. Kafin daga bisani ta yi balaguro na tsawon sa'o'i 4 a cikin ɗaya daga cikin jiragen ƙasan zuwa birnin Dodoma. A baya-bayan nan dai gwamnatoci a nahiyar Afirka sun dukufa wajen raya ƙasashensu ta hanyar gina tituna da gadoji da kuma layukan dogo. Ko da yake masu caccaka sun ɗiga ayar tambaya akan makomar waɗannan ƙasashen, la'akari da irin basussukan da wasu suke karɓa daga ƙasashe irin China don yin ayyukan. Kamfanin Yapi Merkezi mallakin ƙasar Turkiyya ne ya gina layin dogon akan dalar Amurka biliyan 3 da miliyan 100. Kuma biranen biyu da aka yi bikin ƙaddamarwar na daga cikin wuraren da gwamnatin Tanzania ta tsara yin layukan dogo mai nisan kilomita 2,561 don ƙara inganta ɓangaren kasuwanci a ƙasar.
Shugaban Amurka Joe Biden ya jinjina wa ƙawayensu a duniya saboda rawar da suka taka wajen musayar fursunoni da ƙasar Rasha. Ga kaɗan daga cikin jawabin nasa.
The deal that made this possible was a feat of diplomacy and friendship.
Nasarar wannan yarjejeniyar ta biyo bayan ɗaukar hanyar diplomasiya da ƙawance. Ƙasashe da dama ne suka tabbatar da nasarar wannan yarjejeniyar. Rasha ta saki fursunoni 60. Wannan ba mai yiwuwa ba ne ba tare da taimakon ƙawayenmu ba da suka haɗa da Jamus da Poland da Slovenia da Norway da Turkiya, waɗanda suka tashi tsaye, suka haɗa kai da mu, suka ɗauki matsayi mai ƙarfi domin sakin fursunonin da aka tsare ba tare da haƙƙi ba, tare da ba da gudunmawa domin ganin Amurkawa sun dawo gida. To duk wani mai tambayar cewar ko ƙawayenmu na da tasiri, tabbas suna da shi. Abin da ya faru yau abu ne mai nuni ga haka, saboda muhimmancin ƙawayenmu a duniya a wannan rana. Ya zuwa yau, gwamnati na ta dawo da Amurkawa 70 da aka tsare a ƙasashen duniya, waɗanda aka tsare ba bisa ƙa'ida ba.
Were wrongfully detained and held hostage abroad.
Fasarar kalaman shugaban Amurka kenan Joe Biden. Manyan jami'an gwamnatin Iran da takwarorinsu na ƙasashen Lebanon, Iraki da kuma Yemen sun yi wata kware-kware ganawa don tattaunawa kan matakin da ya kamata su ɗauka a matsayin hukuncin kisan jagoran ƙungiyar Hamas Ismail Haniyeh. Kamar da muka saba ma, wannan karan ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Yau Juma'a, Nura Ado Suleiman ya samu tattaunawa da Isiyaku Muhammad da Hayin Banki na jaridar Aminiya.
Waɗanne labarai jaridar Aminiya take ɗauke da su a wannan makon?
To, kamar yadda muka saba duk mako, a wannan makon ma muna ɗauke da labarai masu ƙayatarwa matuƙa. Babban labarin a wannan makon shine a yadda ma'aikaci zai kashe mafi ƙarancin albashi naira 70,000 a Najeriya.
Inda muka yi sharhi akan abin da kuɗin zai iya yi da kuma abin da za a iya yi idan an karɓi naira 70,000 ɗin. Sannan mun tattauna da waɗanda ba sa karɓan albashi akan ya suke ganin mafi ƙarancin albashin, inda suka bayyana cewa su ai dama Allah ne ke riƙe da su ba albashi ba. Sannan muka tattauna da masani akan ya yake ganin mafi ƙarancin albashin, inda ya bayyana cewa duk inda aka lissafa lamarin ma dai ana nan dai domin kuɗin ba zai kai ba. Sai labari na biyu a mai biye da wannan shine yadda muka bincike kwakwaf, muka aika wakilin ya je garin Kano, inda ya binciko mana yadda siyasa da rashin aikin yi ke ta'azzara shaye-shaye a nan jihar Kano ɗin. Sai labari mai biye da wannan shine da muka garzaya Kurmi, wato can yankin kudu, inda muka tattauna da Hausawa mazauna can yankin kudun akan yaya suke ciki, me suke tunani a game da wannan zanga-zangar da aka fara. To wanda suka bayyana wani cewa suna cikin fargaba da kuma tsoron kada maimaita abin da ya faru a zanga-zangar EndSARS. Yawa, to shi ma mun yi rahoto babba akan yanayin da suke ciki da fargaban da suke ciki.
Haka.
Sai kuma mun yi labari a kamar yadda muka saba a shafin Al'ajabi, inda muka yi labari akan wata dattijuwa mai shekara 103 da ta yin aure, tana jiran saurayinta ya dawo ta asi aure.
Ta shafe shekara nawa?
Shekara 103.
Babbar magana. 103.
Tana jiran saurayinta ita sai ya dawo fa za su yi aure.
Lallai wannan soyayya mai ƙarfi ce.
Eh, soyayya ce wannan, an daɗe ana jira. Yawa, sai akwai dandalin nishaɗi inda muka kawo sharhi akan yanayi yadda sabuwar waƙar Rarara ta yadda ƙura kafafen sada zumunta ta kai ga an kai ƙaran shafukan shi da sauransu.
Eh, to ai na ga kamar ya sake sakin wata ba, to ina ga ko ta bada haƙuri ce, to ban dai saurara ba.
Eh, ya ƙara sakin wata kuma inda yake shagube akan masu hasada da sauransu.
To fa.
Yawa, duk mun dai mun haɗa labarin gaba ɗaya a ciki da yadda yake da sauransu, da yadda kaga shagube na nuna cewa kamar shi fa duk wuya duk rantsi bai yi da na sana abin da ya faru ba kenan wancan.
Eh, ƙwarai kuwa.
Eh, ƙwarai, shi ne abin da ya wannan.
To akwai ɓangaren wasanni?
Ya, akwai ɓangaren wasanni. A ɓangaren wasanni mun yi sharhi na kan abin da ke faruwa a jihar Kano. Musamman yanayin yadda ake ta ƙoƙarin inganta da sake dawo da martabar ƙungiyar Kano Pillars.
Haka.
Da abin da ya ɗan faru na rushe hukumar gudanarwanta da sanya sabon koci, sannan kuma ana tsaka da murnar sanya sabon koci na Sporting Lagos, sai kuma aka wayi gari an ce an ƙara cire shi an canja wani.
To fa.
To nan ne muka ɗan yi sharhi a kai wanda zai ƙayatar shi ma matuƙa.
Haka. To muna godiya da lokaci da ka ware muka tattauna da kai.
Sai mu shiga shirinmu na gaba.